Wannan dai mu san cewa wannan al'amari aikinmu ne mu duka. Sannan ku jami'an tsaro, muna da sanin cewa kuma kuna da jini a jikinku da dangi da kowa kamar mu. Amma ku kuka zaɓi wannan aiki, kuka ce za ku yi shi. Saboda babu dalilin da zai sa a kira ku ku ƙi zuwa. Ba ku da dalilin da zai sa wani ya ɗauko labari ya baku, ku je ku sai da ran shi a wurin wani cewa ai wane ya gaya mana. Kuna zaton wannan nan an yi wannan gaman ta ƙare kenan? Ai za a gamu da Allah. Kuma kai ma kana duka ɗanka ɗan sanda ko duka yayanku za su yi sojoji, za su yi zo su yi normal life. Abin da kai to shi za ka samu, in ba ka samu kanka ba za ka samu kan 'ya'yanka ko kan samun wani wanda kake ji da shi. Wannan uniform ba license ba ne, opportunity ne to serve. Kun yi playing very very important role wajen dakushe mutane su baku labari. Shi ko wanda ya ƙi labarin ƙarya ma da labarin banza, to ni kirkin ma zai wuce shi. Dole ne ku yi encouraging, ku yi restoring faith, ku yi restoring confidence ɗin mutane cewa they can trust you and give you information without endangering their lives. Mai martaba mai magana, akwai matsala. Akwai ta wajen police, akwai ta wajen judiciary ɗin. In ka kamo judiciary sai su ce yadda 'yan sanda suka yi filing charges. Idan ka kama 'yan sanda sai su ce Ministry of Justice suka ba da shawara. So wannan matsalar wallahi sai mun tasan mata. Mai martaba ya magana. Aminu Bello Masari ido biyu gare shi, kunnuwa biyu gare shi, kamar da kowa ke da su. Kuma ban iya dabo ba, kuma babu magic a cikin wannan al'amari. Amma na tabbata idan muka yi resolving ɗin cewa za mu yi rescuing ƙasanmu, za mu ƙwato ƙasanmu, za mu gyara rayuwarmu, to wallahi al'amuranmu za su gyaru. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala dama shi yana nan, ba shi ne ya canza ba, mu ne muka canza.